Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan dukkanin inda kuke kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawal sunana. A wannan sati a kuma wannan rana muna tare da Malam Ma'azu Abdullahi, wanda mai nazari ne akan matsalolin da suka shafi zamantakewar aure, kuma malami ne, psychologist ne, kuma sociologist ne. Za mu tattauna akan batutuwan da suka shafi zamantakewa, inda batun da muka ɗauko za mu tattauna a kai shine: shin ƙarfafawa mata, taimakonsu da kuma tallafa musu yakan haifar da ɗa mai ido a zamantakewar aure, ko kuma dai koma baya da kuma akasin hakan akan samu, musamman yanzu da women empowerment da dogaro da kai da dukkanin wasu batutuwa da suka shafi mata da ci gaban su yayi yawa, musamman a cikin al'ummarmu? Ci gaba ne ko kuma dai ci baya ne? Malam, barkanmu da kasancewa tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya iyali, ya aiki?
Alhamdulillah, ya naku?
Lafiya Alhamdulillah.
da jama'a? Allah ya mana jagora.
Ka san a matsayin ku na masu nazari akan halayyar dan adam, a kuma matsayin ku na waɗanda suke sharhi akan batutuwan da suka shafi yawa abubuwan da suka shafi yau da kullum.
Dan adam.
Ka san kullum komi aka ce yana da advantage in shi, inji Turawa, ba za a rasa wani abu da yake zama
yawa yawanci za ki ga abu ne ai abin da ake cewa wai kowa ya bar fa'ida ne zai rasa, kowa ya bar ka'ida zai rasa fa'ida. Dukkanin alkhairin abu ana samun sa ne in aka dora shi akan hanyar da ya dace, aka bi hanyoyin da suka dace, aka yi shi kuma yadda ya dace. Daga sanda aka kauce wa wannan, to kuma maimakon a samu alkhairin da yake cikin abun, sai ki ga kishiyar haka. Tuna ji daɗi da kika ɗauko wannan magana. Ita ma kamar yadda kika faɗa, abu ne da ya zama yake dace da rayuwar yau da kullum, a inganta rayuwar mace, a gina mata rayuwa, a yi empowering ɗinta, musamman abin da ya shafi ilimi da tunani, abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi fahimta da mahangarta ta rayuwa. To idan an ɗora shi akan doron da ya kamata, an yi shi yadda ya kamata, an kuma tafiyar da shi akan philosophy yadda ya kamata, za ki ga alkhairi ne a gida gaba ɗaya, iyali suna amfana, kuma ana samun abin da ɗa mai ido da Bahaushe yake cewa. Daga sanda kuma aka gina shi akan asasi mara kyau, aka gina shi da philosophy mara kyau, da manufa mara kyau, to sai ki ga maimakon ya haifar da wancan alkhairi, sai kuma ya zama koma baya, wani lokacin ma rugujewar iyalin yake haifarwa.
Kasan bincike ya nuna kaman ana ci gaba ne, ana kuma abubuwa suna sake bujurowa, research, bincike yana ƙara yalwata. Yawa da mu ai a nan ba a san a ce wai mace ta tsaya da kafarta ba. A mace ta ba a nufin wai macen ta tsaya da kafarta ta zama ita kaɗai za ta yi rayuwa.
Dama babu.
Yawa, dole tana buƙatar wasu.
A Bahaushiyar al'ada da zam gidan aure na Bahaushe iginu, akwai wancan ginannen tsarin rabe-raben zamantakewa da Bahaushe ya gada, wanda kuma shekaru aru-aru haka aka tafi, cewar shi duk abin da ya shafi tsayi da gidan da kafarsa namiji ne, shi mai gida ne, shi sama sunan ya kama mai gida. Ita kuma uwa ce ga gidan, ana tattalin gidan, kulawa da shi da kuma tattala duk abin da mai gidan ya yi. A haka aka ginu, a haka aka taho. To amma kamar yadda kullum muke faɗa, in kiɗa ya canza, rawa canzawa take yi.
dole
Sabon ƙarni ya shigo, abubuwa na zamani sun shigo, ilimin zamani, ci gaban zamantakewa, ga kuma muhimmin abu yanzu a duniya da ta zama guda ɗaya.
Technology. Globally
Kana wannan duniyar, amma kana bibiyar me yake faruwa a waccan duniya, saboda haka abubuwa na al'adu yanzu ba su da iyaka. Da akwai abin da ake cewa moral boundary. Dukkanin al'ada za ki ga tana da iyakarta. Al'adar Bahaushe a iya ƙasar Hausa ake yin ta, al'adar Balarabe a iya ƙasar Laraba, haka al'adar Bature.
Amma yanzu kowa ya aro.
Ai wannan iyakokin babu su yanzu. A zahiri ne kawai zaka ga a ce nan tsakanin Amurka da Rasha, Najeriya da Amerika akwai katanga, amma ta hanyar tunani, ta hanyar zamantakewa, babu wannan tunanin, babu wannan Su ne dama ƙashin bayan taimakawa.
Musamman zuwan kafofin sadarwa. sun dunkule, sun haɗa duniyar a waje.
Wani tsarin rayuwa da yake faruwa a wata ƙasa, yanzu nan zan gan shi a cikin ɗaki na. Wani tsarin zamantakewa da yake faruwa a wani waje, yanzu nan ina zaune a ɗaki na zan gan shi. Sai ya zama kwaikwayo yanzu yana da sauƙi. Yanzu nan ina nan sai in kwaikwayi yadda Balarabe yake rayuwa a ƙasarsa, yake zama da iyalinsa. Yanzu nan ina sai in kwaikwayi yadda wani abu yake yi. Ɗaya daga abin da ya canza wancan tsari kenan. Ya zama wancan gadajjen tsari ba zai ci gaba da tafiya ba saboda wannan canji da aka samu. Kuma wani muhimmin abu ya taka rawa shine ilimi.
A shekarun baya din zaki ga akwai ƙarancin ilimi, musamman ilimin su 'ya'ya mata. Saboda haka tunda babu wannan ilimin, sai ya zama rawar da suke takawa a al'umma takaitacciya ce.
Kwarai da gaske.
Amma a hankali ci gaba na ƙara zuwa, ana ƙara samun ƙaruwar damammakin karatu, sai ya zama yanzu suna yin fice a ɓangarori na rayuwa yadda kuma ba zai yiwu a ci gaba da maintaining wancan tsarin ba.
Killace su ana ajiye su a wannan waje guda ɗaya.
To a yaya za a canza din? A nan ne ake samun matsala.
To malam, tambayar da nake da shi shine, shin lokacin da ka bijiro da wannan maudu'in, har ga Allah ina ta tunani, to dama na san dai komai in ya zo da kamar yadda yawwa yana da akasin haka.
Da alkhairin sa yakan zama da ƙalubalensa.
To mu dai mun san a yanzu da gangami yayi yawa a ce a ba wa mace dama a wasu gidajen Yawwa, a wasu gidajen.
Ba ta dama a inganta iliminta, inganta ta da sana'a. Tun daɗin ma fa, amma akwai sana'un. Ai dama a tsarin rayuwar zamantakewar Bahaushe akwai sana'u. Kawai dai a wancan lokacin za ki ga ko da macen sana'ar za ta yi da gina rayuwa ta, still da yana cikin gidan ne. To kuma sai ya zama takaitacce ne gaskiya. Damar da suke samu su ɗaukaka ɗin su yi nisa a rayuwa takaitacciya ce. Ilimin ma in an yi shi a takaicen ake yin sa. Wannan canjin kuma sai ya kawo da damammakin sun faɗaɗa, ana kuma iya yin ilimin mai zurfi har su fice a ɓangarori na rayuwa.
Daban-daban.
Sana'un suna iya yin su su yi nisa har su gogayya da wasu ɓangarori da ake gani da iyakoki ne na maza. Wannan sai yasa aka samu sabon tsarin rayuwa. To inda za mu koma kan tambayar ki shine, yaya ake yi wannan ci gaban, wannan tsarin ya haifar da alkhairi ga iyali? Wanda kuma tasgaro ake samu ya kawo ci koma baya
Ma ba yauwa, shine dama tambayar da nake so na yi.
To abubuwa ne da yawa gaskiya, kuma muhimmin abu ne da
Ta ina ake samun conflict of wannan?
Wajaje ne da yawa gaskiya. Muhimmin wani musamman na farko, wani abu da na faɗa shine manufa ko philosophy na shi empowerment ɗin, da wani dalili aka inganta rayuwar mace. Wani lokacin akwai wani magana da zamu ja hankali, wala Allah zaki ga yawanci tun kafin a yi aure wani gidajen ko wasu iyayen ko wasu 'yan uwan suka da wannan tunanin, aiki kama sana'a saboda halin namiji. Aure ake shirin kullawa, wani ma zai ce maka, "A'a, ai ni na fi so 'yata ta yi karatu ne saboda ko da miji ya sake ta." Kin gane hadarin abun? Ba ai auren ba.
To kana ga ba a ajiye shi a yanda ya kamata.
A'a, ai wannan hadari ne mai girma. Shi ilimin mace ko ci gabanta ko empowering ɗinta ta kowace fuska, ana yin sa ne don ta taimaka wa ci gaban gida.
Ba don ta taimaka wa ci gaban kanta da wanda suke tare da ita ba.
Ai ita ce gidan, ita ce uwar gida fa. Kin manta ne magana ba ce ita ce uwar gida. In ta ci gaba, ai ci gabanta ci gaban gidanta ne, ci gaban iyalinta ne, ci gaban mijinta ne. Wato ɗaya daga matsalar shine kallon shi iyali a gaba ɗaya ake kallon sa. Kana kalle shi a ɗaiɗaiku, daga nan kake buɗe ƙofar matsala.
Ok. Malam, bari mu je hutun rabin lokaci, ban tare numfashi.
To alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Wannan wani batu ne da malam ya shigo da shi. Bari mu je hutun rabin lokaci, ni ma kai na shige duhu. Idan muka dawo za mu ji warwaran da zai mana akan wannan batu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Mu'azu Abdullahi, masani akan batutuwan da suka shafi zamantakewar dan adam, mai sharhi akan abubuwan da kuma suka shafi rayuwa da dai sauransu, inda kafin mu je hutu muna tsaka da tattaunawa tare da shi, inda ya bijiro da wani batu na cewa tun kafin a gina aure akan ce mu mace ta riƙe sana'a ko ta yi aiki ko kuma ta riƙe kasuwanci a matsayin kamar makami da za ta yi amfani da shi wajen ci gaban kanta wata rana. To fa wannan abin, in ji malam, ya ce ba haifar da ɗa mai ido yake ba, yana ɗaya daga cikin batutuwan da suka fara kawo rugujewa akan musamman zaman gidan aure ko kuma zaman ita kanta mace a matsayinta na mai gidan gaba ɗaya. Malam, ka san yadda ka shigo yawa, sannu da dawa, ka san yadda ka shigo da abin. Tabbas in mutum ya yi nazari zai ga kamar mu muna amfani da shi a matsayin makami ne. Za a ce ki yi karatu, ki nemi sana'a, ai namiji ba dan goyo ba ne, ai komi zai iya faruwa.
Aure zai iya mutuwa. Ba a riga an kulla auren ba, amma an sa mata cewar ga wani abu da zai faru in ya mutu.
To ai an ce rai ne da shi, dama zai iya faruwa kuma zai iya
Amma ba dan ya mutum ake yin sa ba. Shi mutuwarsa wani abu ne da ba shirya mata ake ba, sai in ta zo ba yadda za a yi da ita. Shi duk aure na hankali na al'umma mai kyau ana yin sa ne har abada. For better for worse da Bature yake cewa. Kuma ana yin sa ne ba da yankakken lokaci ba. Sanda ka fara shirin mutuwarsa, kamar ka dasa masa harsashin ya mutum ne. Ban sani ba ko an gane ni. Sanda ka fara yin aure amma da zumar to ga wani abu da zai faru in ya mutu, ai ba anticipating mutuwa. Shi iliminta tana buƙatar sa dan al'umma ta amfana da shi. Dama ana yawan faɗa cewa a ilimantar din aka ilimantar da mace, al'umma aka ilimantar gaba ɗaya. To kai gina ilimin akan wannan. Sana'ar ta tana yi ne don ta taimaka al'umma, Musamman in ta shiga cikin wani abu wanda al'umma take buƙata, ta shiga cikin wani ilimi na sana'a, wani ɓangare da al'umma take buƙata, ga har a gina shi akan cewar al'umma na buƙatar wannan gudunmawar. ki taka rawarki.
Ba ita kanta take buƙata domin ya zama mata makami wajen yin amfani da shi wata dandan cimma wani manufarta ba in wani abu ya faru.
Wato shine maganar da na yi ɗazu cewar sanda ka rabe ɗaukakarta da ɗaukakan miji ko ci gabanta da ci gaban miji, daga nan ka fara buɗe ƙofa. Ai su biyu ne. Ai shi aure dama sanda aka yi shi, in ana so ya tasiri, ko kuma ɗaya daga abin da ke taimaka masa ya tasiri shine mutum biyu ne kake mai da su ɗaya. So kullum a maganar sai ya zama mu maimakon ni.
Ni.
Idan ana ƙarfafa shi akan mu mu, zaka ga kowa yana tsere wajen ya za a yi iyalin gaba ɗaya su ci gaba.
Gaskiya.
Amma sanda ni ta shigo ciki, to sannan ne maganar ego da kika taɓa min za ta shigo, sai ya zama competition, sai zama kowa ƙoƙari yake yafi kowanne. To a nan ne inda matsalar take. Sanda ta yi sana'a, su fara tunanin ai yanzu na fi shi, maimakon ai yanzu ni mai taimako ce, ai yanzu za mu haɗa kai mu gudu tare mu tsira tare. Sanda ta yi ilimi, ta fara tunanin ai na fi shi ilimi. Sanda ta yi samu wata ɗaukaka, fara tunanin ai ina gaba da shi yanzu. Idan akwai wancan tunanin ni kenan, ita kanka ta take tunani. Amma sanda take tunanin mu gaba ɗaya, sai zama duk abin da ta samu ƙarin alkhairi ne ga iyalin. Shi ma kuma sai zama ba zai zama mai ganin beken abin da take yi ba, ba zai zama mai ƙoƙarin dagushe hasken da take da shi ba. Amma sanda ya fahimci hasken ta barazana ne ga nasa hasken, to sai wannan competition ɗin ya shigo.
A lokacin da ba mu ya shigo ni ne
Yau ba mu ake kallo ba, ba a auren ci gaba, ba a kallon ci gabanta a matsayin ci gaban iyali gaba ɗaya. Idan aka fifita ai ci gabanta ci gabanta ne ita kadai, to competition ne zai shigo.
To
A nan ne sai ya ga ya zai dakushe ta, ya zai hana ta tafiya, ya zai hana ta hasken, ya zai kawo mata naƙasu. Da yawa akan sami labarin ai mazan da za ki ga da suna zaune lafiya, amma daga sanda mata ta shigo ta sana'a ta fara ƙarfi, sai kuma fitina ta shigo gidan. Irin wannan tunanin ne.
Ga matan da duk suna ƙoƙari suna da waɗannan nasibin, amma suna ƙoƙari su kamanta. Gaskiya maganar Allah yana da shi yasa wani lokaci abin yake da ɗan tsantsi.
Sosai ko
A lokacin da wasu suka taka wasu matakan, akwai inda mace take zuwa. Ka gane? Komi za ta yi wa kanta, komi za ta yi.
Ta zama.
To a lokacin sai ka ga to wani rawa
Wata gaba muhimmiya kenan, ɗaya daga kuskure da mazaje suke yi kenan a wajen.
Wani rawa shi mijin zai taka?
Shi shugabancin gida da Allah ya bawa namiji kuma al'ada ta gina a kansa, ba haka nan saboda ya fi ta ƙarfi ko saboda ya fi ta tsaho ko saboda ya fi ta kaifin tunani ba ne Allah ya bashi. Hikima ce ta Ubangiji, musamman abin sai Allah ya haɗa shi da ƙawama, ɗaukan ɗawainiya. To kuskure ɗaya da mazaje suke yi, sanda mace ta samu wata ɗaukaka ko ta samu wani girma, sai miji ya ga cewar kamar wannan ɗawainiyar ta saraya daga hannunsa, kuma ba ta saraya. Duk mijin da yake so ya zauna lafiya, to duk girman da mace ta yi, duk ɗaukakar da ta yi, duk yadda ka yi empowering ɗinta ko gidansu suka yi empowering ko ita ta yi empowering kanta, ka ci gaba da zaman ka a matsayin miji. Ma'ana wanda duk abin da yake wajibin ka, ka riƙe shi, kar ka saki. In iya nan za ka iya yi mata, ita kuma za ta iya yin nan ta ƙara ta yi, amma kai dai baka bar naka ba.
Kai dai
To yawancin rigimar tana faruwa ne daga sanda miji ya saryar da haƙƙinsa. Muna karɓar rigingimu da yawa, za ki ga rigingimun aure in ka bi diddigin ta zaka ga wancan abin ne. Musamman wani lokacin a farkon aure an fi samun wannan, saboda daɗin soyayya da zamantakewa, ita matar sai ta rakici har abubuwan da ba haƙƙinta ba.
Za ta ga za ta iya, sai ta ɗauka abin da ba za ta iya ba.
Yawwa, shi kuma al'ada ce ta ɗan adam, sai ya saki.
Zai ga
Daga sanda ya saki, sai kuma a zo a tafi wani lokaci da za ta ga "Ah, Yawwa.
To ai ni ba zan Yake kawo
Musamman sai conflict clash, Conflict na tunani ya zama wani abu.
shigo.
Sanda kake wancan mijin, kake da jagoranci, kake da umarni, kake da hani, kake da damar ka yi, wala kamar yadda na faɗa, an alakanta shi da wannan ɗaukan ɗawainiya. To sanda ka daina yi, ka sarayar, sai kuma ka ce sai ka ci gaba da wancan abu.
Kaga wancan kuma ba zai zanna yanda yake ba.
Yawwa, rigima kenan. To shine sai tunanin da kika faɗa sai ya faɗo mata daga to me ake mun, yaya ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza, kuma har yanzu dai ba Duk da haka yawwa, to idan da mu'amala mai kyau, shi miji a nan, kamar yadda na faɗa, idan taimakekeniya ta yi ƙarfi a tsakanin ma'aurata, to ba a cika samun wannan matsalar ba.
Kuma ya za a bani, yawwa. To shine inda ake samun
Wancan magana da muka yi da farko cewar idan an ɗora ci gabanta ko an tafi da shi akan ka'ida, to alkhairi ake samu. Ka'idar ɗaya ita ce fahimtar juna. Fahimtar juna cewar wannan ci gaban naki ci gaban mu ne gaba ɗaya. Miji ya yarda cewar duk inda matarsa ta je, ai alfarmarsa ce, alfaharinsa ne, ci gabansa ne, nasararsa ne. To zaki ga waccan ƙofar bata buɗe ba ta cewar dan me za ta wuce ni a kaza, dan me za ta fi ni a kaza, dan me. Sai ki ga ma shine yake tuttura nasarar tata, shi ne yake kama kama Yawwa, wani abin shi yake ƙoƙarin amplifying da ta ci nasarar.
Shi yake bubbuɗe mata ƙofofi. Ya taimaka mata.
Ɗaya. Sannan ita ma mace sai ta karta bata ɗora tunanin cewar
Ai na fi shi, zan fi shi ba.
na fi shi ko kuma zan iya finsa ba. To hakan sai ya ba ta dama duk inda ta je ta dawo, sai tana ganin sa a wannan mijin nata, sai tana ganin sa a mai taimaka mata, tana ganin sa a abokin tafiyarta, tana ganin abokin cin nasararta. Sai ka ga suna ta Kama kama.
Suna ta ginuwa tare, suna ci gaba tare.
Suna cin nasara, suna ta tafiya tare. So muhimmin abin shine wajibi ne mazaje su dage su ga yadda za su yi sun taimaka wa matansu sun samu ɗaukaka yanzu. Sun yi nasara a rayuwa, sun ci gaba, ma'ana empowerment ɗin yanzu kusan ya zama wajibi. Muna cikin ƙarni da duniya da ilimi yayi yawa yanzu, ƙuryar ɗakin ta za ta iya nema ta tara abu da yawa ba tare da ta fita waje ba ma in ta ga dama.
Gaskiya ne malam, ban tari numfashin ka ba, bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci.
Na. To Allah ya ba mu dace.
Muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Wannan tunasarwa ne ga dukkaninmu, musamman wanda suke aiki, wanda suke kasuwanci, wanda suke kuma neman ci gaba musamman ga rayuwarsu da kuma rayuwar na kusa da su. Za mu je mu huta, idan muka dawo insha Allahu shirin zai ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Mu'azu Abdullahi, masani akan batutuwan da suka shafi zamantakewa, kazalika mai sharhi akan abubuwan da suka shafi rayuwa, psychologist kuma sociologist, inda yake ba mu shawarwari akan matsalolin da sukan faru musamman idan aka yi empowering mata, da kuma yadda ma ya kamata a yi understanding juna, wato a fahimci juna, a san ina rawan wannan ya tsaya, ina ya kamata wannan ya shigo ciki, kuma ta yaya za a yi ba da wannan respect din, wato mutunta juna musamman a cikin gidan aure. Malam, barkanmu da dawo.
Barkanmu da dawowa.
Ka san a ko da yaushe aka yi magana irin wannan, gaskiya yana da ɗan sarƙaƙiyar fahimta.
Sosai kuwa.
Eh, kamar yadda muka faɗa, in lokacin macen yayi na fitowa, ta nuna tana da sha'awar ta fito, baka san wani irin potentials Allah ya mata ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
In kai ƙoƙarin daƙile tan, sai kaga an rabu, kuma sai kaga ta yi mata da dama in aka tsaye da su din, sai kaga su kuma in burin su fa su je su cimma wannan manufar, sai kaga sai a rabu, iyali su rabu, ita kuma ta je ta yi achieving yawwa, ta samu dukkanin nasarar da take buƙata, amma dai ba yanda watakila aka so ba, an samu rabe-rabe.
Sai Allah ya sa sun cimma, sosai Ta samu nasarar da ake buƙata ɗin kuma kaga an dawo ana Ai, wala Allah ana taron shi abin da yake haifar da wannan asali bai kamata ma ƙoƙarin ci gaban mace ko inganta rayuwarta wai ya zama matsalar da har zai raba aure ba. Wala Allah abu ne da ya kamata ya zama shine fetur ɗin da zai assasa wutar ci gaban iyalin gaba ɗaya.
Malam, ina da tambaya mai siririya kafin ka wuce. Akwai wasu da mata da na zauna da su a nan suka ce a lokacin da mijinki ko wani ko wanda kike tare da shi a matsayin mai gida ya zo miki da ki zaɓa aurenki ko ci ko aikinki ko wani kasuwancinki, kamar
Wani magana mai haɗari da bai kamata ya yi ba.
Kamar yauwa, kamar su a mahangarsu na mata suna ga kamar duk namiji da zai shigo miki da wannan zalunci ne according to them, ko kuma
Gaskiya wato akwai ƙarancin fahimtar rayuwa gare shi. Shi din ma ai bai kamata ma, abubuwa ne biyu da ba wani su ɗaya ba, ba ma wajen su ɗaya ba.
Da ba za
Shi zaman aure da mutunta gina iyali ba abin da ya kai shi. Shi wancan complementing zaman aure yake.
To idan mata suka shiga irin wannan yanayin, wani shawara za ka
Asali bai kamata su shiga ba. Sanda kuma bai kamata ya kai ga haka ba, amma wala Allah hakan tana faruwa ne daga wancan gabar da aka saki.
Shi mai gidan bai kamata ya bujiro da
Yana ganin kamar barazana ne ci gaban nata, ko kuma yana ganin sun ta ɗaukakan za ta bijire masa. Amma daga sanda isa mu cewar ita abin da yake faruwa shine ƙoƙari ma'aurata za su yi ya zama duk da ci gaban zamani da kuma ba su bar tushe na al'ada da addini da ya gina zaman aure ba. Ma'ana shi miji bai bar rawar da addini ya ɗora shi aka yi ta miji ba, ita ma mata bata bari ba, sannan kuma ba su tsaya wajen neman ci gaban su ba a haka. Ai iyali da yawa suna nan da za mu yi misali da su. Za ki ga har yanzu ina yawan tunawa da interview da aka yi da wata tsohuwar minista a ƙasar nan, a nan arewacin Najeriya, wata ce har ta yi nisa har ta zama minista a gwamnatin Najeriya, amma tana shiga kicin ta gina wa mijinta abinci. Me wanda yake nuna mana? Cewar wannan maganar da na yi, bata bar matsayinta na matar aure da Bahaushe da addini ya gina ta ba, kuma bata daƙile ci gabanta ba. Don me mijinta zai ji barazana a nan yanzu? Ita bata canza masa ba, bata daina zama masa a matsayin mata ba, wannan Umar shugabancin da yake so na gida bata daina yi masa ba, kuma ga tana ta ɗaukaka ta, ba zai zama barazana ba. Yawanci fitina tana faruwa ne sanda wancan matsala ta ego ta shigo, tunanin cewa ai ni yanzu wance ce, ni na gama jami'a, dan me zan zama matar aure irin waccan ta da? Dan me zan ci gaba da ɗaukan umarninka? Ni yanzu ina aiki, ina samun kuɗi, ina kasuwa, kasuwa ta ta buɗe, ina samun kuɗi, dan me zan ci gaba da karɓar umarni a wajenka? Dan me zan ci gaba da yi maka biyayya? Dan me zan ci gaba da shi? Kuma sai ya ga a'a, to in haka ne auren shi asalin hadafin auren an sa masa alamar tambaya.
To malam, ina zai haƙuri. Shin wannan yana nuna cewa Duk namiji da ya bujiro da ki zaɓa aurenki ko aikinki ko kuma aurenki ko kasuwancinki, kana ga waɗannan alamu ya gani kamar wanda za su iya zama barazana?
Ko aiki ko Wala Allah Barazanar ya gani. Duk dai da shi ma fahimta tana tambaya. Ai asali wato shine kullum ni advocate ne na cewar gaskiya in za a yi aure akwai abubuwa da yawa da ba a dubawa, shi yake haifar da mu a irin wanda muke kaiwa. Yawan da daidaito tsakanin ma'aurata wani muhimmin abu ne, kuma abu ne da a fili yake. Kafin a yi aure akwai gaɓoɓi da yawa da ake gane cewar wane da wane za su iya tafiya daidai, ko ku kan kuma aurata ku gane ni da wane za mu iya tafiya daidai.
Malam, me ra'ayinka akan na taɓa ji an ce aure wai contract ne? Yarjejeniya ne.
Depending on yadda mutum ya fassara contract. Contract ne ba contract ba ne ba. Contract ne domin yarjejeniya ne ce ai ta amincewa mu zo mu rayu tare.
Yauwa, na ga ka shigo da maganan, kana maganan kamar yadda aka haddasa auren ne.
To ai mata ne da yawa a gari, amma na zaɓi wancan ita kaɗai. Ka kenan na yarda da ta yarda ita ma da maza da yawa a gari sai ta zaɓi ta yarda na yarjejeniya ta shigo. Amma ba contract kuma irin waccan ta hakika ta cewar mu yi contract da yarjejeniya don mu ci ribar wani abu na abin duniya ba.
Ka san a turance ne kawai sunanta ba, amma a Hausance yarjejeniya ce kamar a'a za mu yi, zan yi aiki, zan yi
Yau shine ce contract ce, yau amma yarjejeniya ce ta zama mu haɗu da ke mu ƙulla rayuwa mai kyau. Kuma inda ake da fahimta ma wal Allah har yanzu shine nake faɗar kullum akwai abu mai muhimmanci da muke barin sa, shine counseling. Samarwa da ma'aurata shawarwari. Idan akwai wannan, ya kamata kafin ku yi aure duk wannan abubuwan a yi trashing ɗinsu, a warware su.
A zauna.
Idan muka hango zai haifar da matsala a nan ma mu bar magana auren.
Za a yi kaza, ba za a yi kaza. Shikenan.
Kuma wani abu da yake faruwa da wancan magana daidaito da na yi, akwai mata da yawa da bai kamata mazan da suka aure su su aure su ba. Akwai maza da yawa da bai kamata matan da suka aure su su aure su ba.
To kaga dole an aka yi haka kuma dole
Amma saboda mun canza hadafinmu da aure, me muke nema a aure, sai ke sa mu auri matan da bai kamata mu aura ba, ko shi namiji ya auri macen da bai kamata ta aura ba.
ko ita mace aure ta.
Ina so in kawo ki kan wannan magana ce da har miji zai ba wa mace zaɓi. Akwai bambance-bambance da muke da su na tsarin rayuwa, na fahimtar rayuwa, na mahanga, abin da bature ke ce ma viewpoint na rayuwa, menene ma rayuwa. Daga sanda muka zauna a hira ta neman aure karan farko zan iya fahimtar mahanga, kai ma ka iya fahimtar mahangata.
Gaskiya. Sai dai kawai ka ƙi a jikinka.
Sai mu ki, yauwa hajiya, thank you. Za ka iya fahimtar wannan macen, a misali wanda ya zo neman aure ita da macen da har ta gama digiri na ɗaya, wala Allah iyayenta sun biya mata fara digiri na biyu.
Na biyu gaskiya.
Ka san manufarta a rayuwa, ka san inda ta dosa. So ka ce kuma ka aure ka kulle ta a gida, kuma kana ba ta zaɓin ta yi aiki ko ta yi aure, bai taso ba.
Kas ba a mata adalci ba.
In ba ka son wadda za ta yi aiki, akwai su suna nan da yawa, sai ka je ka neme su.
Je ka neme su. Ƙwarai da gaske.
Ko kuwa?
Na wannan yayi daidai ya zauna a gurbin shi.
Akwai shi haka. To shine wancan daidaiton tun asali. To kinga in ba a ɗora wannan ba nan sai a fara rigimar a'a ni ba zan baki kaza ba da kaza da ki kaza ma gara ki zaɓa aure. So lalla da an yi abin a yadda ya kamata, da an ɗora abin akan daidaito, da an tattauna matsaloli kafin aure, me ya fahimta ki a rayuwa? Asali wani lokacin zan iya zama da ke ma a matsayina na mai shirin aure da mai shirin aure in ji ke me fahimtar ki a matsayin a matar aure.
Ka san daga lokacin da ka zanna da mace ko kika zanna da namiji a matsayinki na mai ilimi, minti 5 ya yi wahala.
Sosai kuwa, musamman ma ni ina faɗa hajiya, yawanci masu shirin aurenmu musamman matasa, abin da ya kamata su tattauna a hirar da ake kafin aure ba ita ake yi ba.
Dole za ka fuskanci yadda mutum ya fuskanta a rayuwa.
Sanda aka zo ake hira ce ta fina-finai, hira ce ta motoci na yayi, hira ce yanzu ta wayoyi na zamani, amma ba wai hakikanin rayuwar auren ake tattaunawa ba.
Na zamani.
Dukkaninmu muna da bambance-bambance. Babu wasu mutum biyu, masu ilimin kimiyyar ɗan adam sun faɗa, babu wasu mutum biyu da aka haifa da hali iri ɗaya. Ko tagwaye da ake yanka su in sun zo duniya, Siamese twins da suke zuwa a manne. To bayan an raba sun, bincike ya nuna suna bambanta a fahimtar rayuwa, a ra'ayi. An yi wannan kwarar tabbataccen ilimi ne, an gwada shi. So in haka ne, sanda muka zo muka zauna da sai mu ƙoƙari wajen fahimtar bambance-bambancen mu da kuma ya zami daidaita su.
Masha Allah. Wato dai marriage institution ɗin abu ne mai sauƙi.
Abu ne mai sauƙi, zama ne da mu'amala.
Ya danganta ga yadda ka ɗauke shi.
Yawwa, me za mu gina, wani irin aure ke tunani, ya kike tunanin mata aure ta kasance, ya kike tunanin mijin aure ya kasance, me fahimta? Idan da za mu dan wannan ethnographic abin kankani, to ba zai rage mana rigingimun bayan an yi aure kuma in ce a'a ba za ki kaza ba, ba za ki kasuwa ba, ba za ki sana'a ba. Idan na tambayi gida ma na san ke manufarki ya kasuwa ce ke, tun kan na aure ki ina gani kullun status ɗinki na waya atamfofi ne, kullun kwanukan kicin ne.
Gaskiya. Kina kasuwanci gaskiya.
In ce kin zo gidana kuma ba za ki ba, ban kyauta wa kaina ba.
Gaskiya. Kice ba a yi adalci ba.
Na san ki baki da lissafi irin na boko, dama wala Allah hanyar makaranta na same ki, kina da gidanku mutum bakwai da suke gidan kowace tana aiki.
Duk sun yi 'yan boko ne.
In aure ki in ce ba za ki wannan ba, rigima ce ba ƴar karama ba.
Aiki ba gaskiya.
In kai kuma tunaninka a misali matar aure kake so da za ta yi maka biyayya, da za ta dinga zama gida tana girka maka, in ce kuma na zo ni kuma sai na haifar maka da fitina na ki zama a gida, ni ma ban kyauta wa kaina ba.
Akwai su suma. Bata yi adalci ba.
So la'alla abin da zai rufe ƙofar yawancin rigingimu din da ake bayan aure, har mata ta ga miji a matsayin abokin gabanta ya hana ta ci gaba, kuma shi miji ya ga mata a matsayin fitinanniya da ba ta son zaman aure, shine na ɗaya, kafin aure mai ƙoƙarin Fahimtar wa za mu aura.
A shawarce malam.
In muka yi haka, za mu rage fitinu da yawa bayan an yi aure. Sanda kuma aka yi aure, mu sa fahimta da kuma tattaunawa tsakaninmu.
Malam, lokacin ya riga da ya ƙare, so mu ɗora, amma ina ga dukkanin abin da ya kamata mu faɗa a gurguje mun riga da mun faɗe shi, sai dai wani makon Allah ya so.
Tattauna.
Ina godiya da lokacinka.
Alhamdulillah.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan, inda muka kasance tare da Malam Mu'azu Abdullahi, psychologist kuma sociologist kuma masani mai nazari akan batutuwan da suka shafi rayuwa da kuma zamantakewar aure da kuma abubuwan da suke kai kawo a kafofin sadarwa da dai sauransu. Wannan nake ce kada ku manta, in kuna da tambayoyi ko kuma maudu'ai da kuke so mu tattauna, za ku iya tuntuɓo mana ta kafofin sadarwa, inda za ku iya zuwa mu kasance tare da ku a cikin wannan shirin domin ba da gudunmawa. Ku taya ni godiya wa babban bako. Sai wani makon Allah ya so. Insha Allah, sunana nake ce bisalam.